Sun ce matuƙar ba a ɗauki wani mataki ba, suna da ƙwarin gwiwar ɗaukan matakin kare kansu da kuma kare ƙuri'unsu a zaɓen gwamnoni mai gabatowa da kuma zaɓen cike gurbi, wato supplementary election na ƙaramar hukumar Fagge. Shugaban NNPP a jihar Kano, Umar Haruna Doguwa, ya bayyana cewar sun samu raɗe-raɗin cewar jam'iyya mai mulki ta APC tana shirye-shiryen ɗaukan matasa domin su tayar da fitina a samu tasgaro a wannan zaɓe na gwamnoni da yake tunkarowa. A ganawarsa da manema labarai a jiya Asabar, Doguwa ya ƙara da cewar bayan samun wannan raɗe-raɗi da zarge-zarge da suka yi, sun sanar da hukumomin tsaro tun daga babban birnin tarayyar Abuja har zuwa jihar Kano domin dai a ɗauki mataki kan wannan al'amari. Ya kuma ce suna sane da bayanan zaɓen cikin gurbi, wato supplementary election da za a yi na ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, wanda aka soke aƙalla akwatuna sama da 10. Inda nan ma ya ce sun samu rahotannin da suke zargin cewar za a ƙara wasu akwatunan da za a soke duk don a taɗe tasu jam'iyyar. Daga ƙarshe ya bayyana cewar jam'iyyar ta NNPP jam'iyya ce mai bin doka da oda, shi yasa suka sanar da jami'an tsaro tun da wuri domin a ɗau mataki, wanda ya jaddada cewar matuƙar ba a ɗauki mataki ba, to jam'iyyar tasu tana da ƙarfi da ƙwarin gwiwar da za ta kare kanta da kuma ƙuri'arta. To amma dai bari ku ji abin da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya bayyana da bakinsa.
Abin da muka ce ba za mu yarda ba shine a zo a yi mana maguɗi a Kano. Wannan ita ce ba za ta yi wa a Kano wannan karan. Bayan an yi zaɓe, kamar da dokar INEC ta ce, akwai dokoki wanda in aka samu matsala a kansu za a zo a yi wani abu wanda ake cewa supplementary election. An samu irin wannan matsala a mazaɓar Fagge, inda aka samu akwatuna guda 15 kamar da lissafin sunansu, an sami kashe su ko ta overvoting ko kuma ta wani abu na rigingimu haka. To bayan an kashe su, bambancin ƙuri'ar da yake tsakanin ɗan takarar Labour Party da ɗan takarar NNPP, wanda shine yake jagoranta tafiyar, 5,000 ce da 686. Amma bambancin ƙuri'ar da aka karɓa wacce ba a zo an yi zaɓe da ita ba 6,000 ce da 901. Saka ƙuri'ar da aka karɓi PVC ba a zo an yi zaɓe ba ta fi wannan bambancin ƙuri'ar nasu. Tunda an yi soke-soke, automatically sai an kira supplementary election. Amma mun fuskanta suna ƙoƙari, suna making all effort suka cewar an yi abubuwa guda biyu: ko dai na ɗaya, a ƙara yawan akwatunan da za a soke ɗin. Duk da cewa an riga an gama an yi announcement, idan by law aka riga aka announcement, da tana officer ya riga announcement, ba wani mutum kuma da ya sake zuwa ya sake wani abu outside wannan abin da ya. So idan aka samu wani abu saɓanin wannan, to muna gaya musu cewar NNPP as a party will resist it. Za mu resisting wannan abun, ba za mu yadda ba, kuma sai mun kwato hakkinmu da hakkin 'yan jam'iyyar. Sannan at the same time muna da labari cewa ana ta shirye-shirye tsaro nan zaɓen da suke ganin sun waɗi, wannan gwamnati ta Ganduje ta rikice, ta ruɗe, ta dage akan ya za ta kawo fitina a cikin Kano. Ana ta samun yara, ko da za a yi meeting a Government House, mutanen da ake meeting ɗin da su suna gama labarai an shirya za a yi kaza, za a yi kaza, duk with the aim na ya za a kawo fitina a jihar Kano, ya za a kawo faɗa a gurin zaɓuna. Mun ko muna gaya musu cewa mun sanar da security agencies tintini, mun sanar da Abuja, mun sanar da Kano, mun sanar da duk wanda ya kamata. Amma fa idan wani abu bai faru ba, to wallahi lazim muna da dama, muna da yanci mu kare kanmu, kuma za mu kare kanmu da izinin Allah.
Dr. Nasir Yusuf Gawuna dai shine ɗan takara na jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano, inda yake takarar kujerar gwamna tare da mataimakinsa Murtala Sule Garo, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, yake takarar wannan kujera ta gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Yanzu haka dai ya rage kwanaki 7 a gudanar da wannan zaɓe na gwamnoni a faɗin Najeriya baki ɗaya.